Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka. Babi na uku. Tashi malam, buɗe ido Nawab yana banka Akram harara ya ce, "Mai haka dan Allah, wai me yasa kai mugu ne? Ka san cewa an faɗa maka yanzu na dawo gida, jiya asibiti na kwana ina operation, ina cire bullets, ka san sojojin da suka je Maiduguri jiya suka dawo. Na samu bacci ya ɗauke ni sai ka tashe ni. Me kake nufi? Zaunawa zan yi ina kallon ka kana barci sai ban zo ba ka hau korafi? Haka ake tada mutum daga bacci saboda Allah? Idan ban tada ƙato kamar ka haka ba to shafa ka zan dinga yi har ka tashi." Akram ya ida zancen nasa yana ƙara haɗa rai. Dariya Nawab ya saki ya ce, "Ɗan area kawai." Newspaper Akram ya ɗauka yana karantawa. Nawab ya shige toilet domin ya yi fresh up. Safina na shiga Islamiyya ‘yan uwanta suka san kwanan zancen. Nafisa da ajinsu ɗaya tsakaninsu ba wani nisa da Safina da ya Hajiya Bilkisu ce. Dariya ta shiga jera a Safina, dama ta faɗa mata yayi sai ya gane ƙarya take, lafiyar ta ƙalau. Harara Safina ta shirga mata. Inda Alhaji ya ji daɗi duk rigimar da su Momi suke kan ‘ya'yansa haɗe yake, shi yasa yake samun sauƙi ta wani fannin, kuma hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Ci gaba da karatunsa suka yi su mai da hankali. Sai kusan yamma Likis Akram ya baro gidan su Nawab. A tare suka fito da Nawab ɗin kai tsaye barak suka wuce, a can suka yi sallar magarib da isha'i. Mes suka wuce kamar yadda suka saba don halin su ɗaya. Sai dai shi Nawab ya fi Akram sauƙin kai. Kiɗi ne kawai ke tashi yana shigowa. Yaransa suka fara kamewa suna ba shi girma ko ta kansu bai bi ba abin da muskilin mutum. Kujera ya ja ya zauna. Shi ko Nawab tuni wata ta janye sa dan yafi Akram son mata nesa ba kusa ba. Wata yar budurwa ce ta karaso cikin shigarta na ma'aikatan wajen ɗauke da tire ɗin giya da kwaf ta ijiye masa tana karairaya. Ko kallo bata ishi Akram ba. Zama ɗaya ya sha kwalbar giya na biyu. Wata matashiyar budurwa ce ta shigo cikin wando da riga ta masu ɗaukar ido, komai na surar ta ya bayyana. Kai tsaye tabul ɗin da Akram yake ta nufa ta ja kujera ta zauna tana jiya ido. Mina kenan, kyakkyawar mace wayayya mai ji da boko, diyar wani soja, tun baya ba take ɗawainiya da san Akram, duk da ta san cewa ba lallai ta samu waje ba, amma yau ta ɗau alwashin gwada sa'arta ko da watsewar ne su yi, don ta san ba za ta taɓa samun soyayyarsa ba. Ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta tana wannan karairaya tana fari da ido tana taunar cingam. Akram da ya sha ya bugu tuni shaiɗan ya fara ƙawata masa Mina. Ƙanƙanta ido yana binta da shi'uman kallo irin nasu na 'yan duniya. Miƙewa ta yi kamar za ta fice ganin ta riga ta gama tafiya da imaninsa. Ta zugo ta Akram ya ta faɗo jikinsa cikin muryar maye ya ce, "Ina kuma zaki je 'yan mata bayan kin ga?" Bai furta abin da zai faɗa ba, yana yawo da hannunsa ilahirin jikinta ya furta. "Wasan bai ƙare ba tukun, akwai saura." Ciro ID card ɗinsa ya tura mata a gaban rigarta. Murmushi ta saki tare da shafa sajen fuskarsa ta fice daga wajen. Ikram na dawowa daga makaranta ɗaki ta shige ta cire uniform ɗin jikinta ta sanya atamfar riga da zani waɗanda suka amshi jikinta suka fito da shape ɗinta sosai. Duk da ƙarancin shekarun Ikram, Allah ya mata diri mai ɗaukar hankali wanda ba za ka gane hakan ba ma sai ka kafa ido, a hankali za ka ga kyan tana fitowa. Ɗaura kanta da ɗan kwali ta yi tam, yadda ta ɗaura kan sai ka ɗauka a cuci ta yi har ya zarci iyaka. Ita kanta gashin kan nata na takura ta saboda cikowar shi da tsawo, ba mai iya gyara mata shi sai mama. Har tunani take ranar da za a ce tana gidan yaya Habiba zai kula mata da shi, ko da yake ya ce shi da kansa zai kula da shi ko ya kai ta wajen gyaran gashi kamar yadda ya taɓa kai ta kwanaki. Ita kanta ta san za ta samu gata da su wajen yaya Habib duk ranar da ta kasance mata a gare shi. Limshi ido ta yi tana tana fasalin yaya Habib da murmushin shi mai tsare da kwantar da hankali. Ware idanuwanta ta take wata kunya ta kama ta, wai ita ke tunanin aure. Da sauri ta fice daga ɗaki. A tsakar gida ta samu mama na wanke tsakin da za su sha fate. Motsin da mama ta ji ne a bayan ta yasa ta dagowa. Ganin Ikram yasa ta faɗaɗa murmushi ta ce, "A'a, ha, yaushe kika dawo? Ban ji ki ba. Yanzu haka tunanin ki nake, na ji shiru. Tun ɗazu na dawo kina ƙurya baki ji sallama ta ba." "Ai ko dai ban ji ba, ƙara rediyon ta hana ni. Ina can na shagala ina jin shirin Freedom Radio." Ƙarasa Ikram ta yi ta amsha robar da mama ke wanke tsaki ta ce, "Ba an bari na wanke tsakin." Zama hannunta mama ta yi ta ba Ikram guri tana cewa, "To ai shikenan, dama daga malam har yayan naki sun fi jin daɗin fatan naki, ni da na koya miki amma har kin fi ni iyawa." Murmushi Ikram tai tana mai ci gaba da wanke tsakin. Mama ta kama wani aikin. Tana gama wanke tsakin ta yanke alayyahu ta wanke ta ijiye a gefe tana hura wuta. Kasancewar iccen ba masu ci ba ne kuma ba kalanzar a risho. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta kammala fatan ta kwashe ta jiye wasu baba nasu a kula. Ta zuba nata da na mama suka zauna a tsakar gida suna kwasar fatan. Tare da farin tawul ya fito daga bathroom ɗin da ke cikin lafiyayyen room ɗinsa. Farar fatarsa da murɗaɗɗen jikinsa na cikakken ƙarƙarfar namiji da hutu ya ratsa sai sheƙi yake. Tsayawa ya gaban dressing mirror yana goge gashin kansa da ƙaramin towel don a rungume sa ta.
Baya sa ya lumshe sexy eyes ɗinsa tare da ɗago kai ya ƙura wa Mina ido ta cikin mirror. Murmushi ta saki tana jin wani nishaɗi kasancewarta da Taiga. Son sa da ƙaunarsa da samun sai na sake shigarta. Dawowa gabansa sai tana shafa faffaɗan ƙirjinsa a hankali cikin sigar jan hankali. Ɗaga gira ya tare da bin hannun nata da kallo. Wani muskilin fitanan dan murmushi ya sakar mata. Ba zato ya ji hannunta cikin tawul ɗinsa. Ya ɗago ya kalli cikin idanuwanta tare da jan numfashi. Zama tawul ɗinsa ta jefar tare da haɗa ƙirjinta da nasa. Wani malalacin kallo yake banta da shi tare da matsayi ta jikinsa yana shafo gefen fuskarta cikin nasa salon da ƙwarewa ta wannan fannin. Ya matso da fuskarta yana shakar numfashin da ke fita hanci da bakinta kafin ya haɗa bakin su. Za mu tawul ɗin jikinta ya tare da ɗaga ta sama. Sitar bakinsa na cikin nata ya jefa ta gado yana ci gaba da juya ta son ransa. Kankame sa ta cikin wani irin jin daɗi saboda ƙwarewarsa da baiwarsa ta iya gigita kowace irin mace a wannan fannin. Sai da ta murza iya murzuwa a gurinsa kafin suka fara mai da numfashi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, duk da wannan shine ranar na kusan biyu kafin safiyar. Idanuwan Akram ne ya sauka kan agogon da ke kan bedside drawer. Ya zaburo a hankali daga saman bed ya ce, "Ya Allah," tare da miƙewa ya sauko daga saman gadon. Ya nufi toilet cikin sauri ya wanka ya fito a gaggauce. Ya shirya cikin kakinsa na sojoji waɗanda suka matuƙar amsar jikinsa. Tamkar dan shi aka yi kayan sojojin. Wajen takalman sai nufa ya ɗauko black boot ya zauna bakin gado ya saka tare da ɗaukar wayoyinsa da kaki ɗinsa. Bedside drawer ya buɗe ya ciro bundle ɗin 100,000 ya ijiye mata a gefen gado. Ya buɗe ƙofa da sauri yana ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Dan jiyowa ya kalle ta fuska a ɗaure kamar ba yanzu ya gama gurzar ta bai ce, "Make sure kin bar gidan nan before my crazy girlfriend now. Dan ni ba ruwa na, you will be the one in the hell." Kasancewar yau ba makarantar Islamiyya saboda dama ta Hafiz take zuwa, aikace aikacenta na yau da kullum kawai ta yi, ta tattaro uniform ɗinta da kayan mama ta wanke su tas, sannan ta yi wanka ta ɗaura abincin rana. Komai nata tana yin sa ne cikin natsuwa da ban sha'awa. Har ta kammala abinci ta juye su a kula, kasancewar ta gama da wuri, banda sa mata albarka ba abin da mama take tana jera mata sannu. Sai kusan yamma ta ƙara yin wani wanka ta shirya cikin material pink mai ratsin white, ta yi kyau sosai, duk ba wata kwalliya ta yi ba. Ko da akwai ta murza sai man baki ta zura farin hijab ɗinta ta fito daga ɗaki. Ɗakin mama ta leƙa, mama da ke kwance ta ɗan ɗago har lokacin Ikram na riƙe da labulen ɗakin a hannun mama ta ce, "Har kin fito?" "Eh mama, na fito." "Bari na baki sako ki miƙa wa Rakiya." "To," ta ce tare da gyara tsayuwar ta. Jim kaɗan mama ta ɗauko baƙar leda asir ta ce, "Gashi, dan Allah kar ki zauna, na san halinki idan kuka haɗu da Jidda sai Allah." "Insha Allah ba zan zauna ba. Yawa auta." Sannan Ikram ta sa kai ta fice. Tafiya kaɗan ta iso gidan su ya Habib, sai da suka gaisa da mai gadi sannan ta kutsa kai ciki. Kasancewar kowa ya san Ikram don tare suka taso da Jidda. Shaƙiƙiyar ƙawar Ikram kenan, ɗauke da sallama a bakinta ta shigo falon. Ba abin da ke tashi sai kamshi da sanyin AC. Kasancewar gidan akwai wuta saboda da inverter suke using, ba ruwansu da wutar NEPA. Abin da Ikram ta gani ne yasa take annurin da ke kwance a fuskar ta ya ɗauke, wani kululu ya mata tsaye. Ya Habib ne zaune a falo saman kujera ya ta sassan gaba shi da wata 'yar matashiyar budurwa wadda a girma za ta girma Ikram. Tana sanye cikin doguwar riga ta English wear, sai wannan shishige masa take yi. Tana rawar kai, shi kuma sai murmushi yake. Suna hira cike da nishaɗi. San ba su ji sallamar Ikram ba. Ƙara rangada sallama ta a kufule. Kuwa suka yi a tare, ƙara sakin murmushi har fararen haƙoransa na bayyana. Ya amsa sallamar ta yana cewa, "Ƙanwata, ƙara so mana." Takowa ta a hankali ta kicin kicin da har ta iso falon. Tana doka na ta harara da ke gefen ya Habib har ta zauna tana kallon su. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Umma na nan?" Ya Habib ya ce, "Eh, tana ta ki ƙarasa Jidda fa?" "In ɗazu na kamar ta fita ita da ya Aisha." Jinjina kai Ikram ta har lokacin ya Habib bai motsa daga inda yake zaune ba. Kishi ne kawai ke cin Ikram. Ganin yadda ya sakankance bai da niyyar tashi, tana idanuwanta suka kawo ruwa. Fuhu ta miƙe ba tare da ta ƙarasa ɗakin Umma ba, ta bar saƙon saman kujera ta yi waje. Take ya Habib ya gane zunzurutun kishin sa ne ya taso Ikram. Umma da fitowar ta kenan ya Habib ya miƙe ya bi bayan Ikram. Umma ta ce, "Muryar wani kamar Ikram?" Dan ta a baki na ta diyar kanwar Umma kenan za ta zo hutu yau kwana 3, shine ta matsawa yaya Habib ta ya tura mata wasu films a wayarta ta system ɗinsa. Ta ce, "Waya ta ce ta wata ce ta shigo yanzu ta fice da sauri bayan mun faɗa mata kina ɗaki." Yar dariya Amma ta ce, "Ikram kenan, hala zaune ta ganku tare." Naja'atu da ta daɗe tana jin labarin Ikram tun baya ba wajen Jidda, murmusawa ta ce, "Aura ma ita ce Ikram, aiko dai yanzu ta fita ran ta ɓaci." Umma ta ce, "Ikram kenan sarkin kishi, yanzu haka ganin ku tare da Habib ne ya sa ran ta ɓaci." Dariya Naja'atu ta ce, "Shi yasa kenan ta dinga zabga min harara." Faɗowa gida ta ko sallama babu ta wuce mama Fuhu tana tsiyayar hawaye. Mama ta ce, "Lafiyar ki ko na ga kin shigo haka?"
Ba ya Habib ba ne? Ta ƙara dushewa da kuka. Mama ta ce, "Mai ya same?" Da gora maganar ce ta makale mama, ganin Habib ya shigo shi ma a rikice. Ko bai faɗa ba ta san kwanan zancen, ashe shi ba damar ta gansa da wata mace sai masifa. Shi kam Habib ya bani da wannan kishi na Ikram. Gaishe da mama a natsa ta amsa, duk da ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Hakan bai hana mama jefa mashi tambaya da cewa, "Lafiya dai ko?" So sakiya Habib ya ce, "Dama Ikram ce tana gani na da Naja'atu diyar kanwar Umma, shikenan ta fito tana kuka." Mama ta ce, "Shine kai kuma ka biyo ta?" Bai saurari mai mama za ta ce ba, dan ya san faɗa za ta masa saboda yadda yake sangarta da Ikram din. Kutsa kai ya cikin ɗakin Ikram. Kwanta saman gado ya hango ta tana kuka mai sauti har da shashsheka kamar wacce aka duka. Komai na jikinta bata cire ba, har da takalmin kafarta. A hankali arasa ya zara takalmin kafarta. Dagowa ta yi da jajayen idanuwanta ta tare da ƙara sakin kuka, tana kawar da kai cikin tattausar murya. Ya Habib ya ce, "Ikram." Yanayin yadda ya kira sunan nata yasa ta yi shiru, tana sauƙi ajiyar zuciya. Ya ce, "Dan Allah ki daina wannan kukan, kar ki haifa kanki ciwon kai. Sanin kanki ne bana ganin kowace mace a matsayin ɗiya mace sai ki, Ikram. Akan mai zaki dinga tada kanki hankali bayan kin san ni din naki ne? Dan Allah ki daina wannan kukan, duk abin da yake tunani ba haka ba ne. Diyar kanwar Umma ce fa Naja'atu, ko kin manta ta?" Ikram da ke jin majina ta ce, "Shine kuma sai ta shige maka haka, ko kunya ba ta ji, har ai sallama sau biyu ba ku ji saboda kuna cikin jin daɗi?" Ikram ta faɗa tana hararar Yaya Habib. Yaya Habib ya ce, "Yanzu dai dan Allah ki haƙuri. Gaskiya bata kyauta ba da ta shige wa Habib din Ikram." Turo baki Ikram ta ce, "Shine har da su yi mata murmushi irin wanda kake min." Kuka ta kuma saki kamar an kunna ta. Sauki ajiyar zuciya Habib ya cikin zuciyarsa ya furta, "Ikram rigima." Da ƙyar Habib ya samu ya shawo kanta. Hankaci ya miƙa mata ya ce, "Maza goge hawayen naki, ba na so gina min asarar su." Hamsa Ikram ta goge fuskar ta tas. Murmushi ya Habib ya saki yana cewa, "Ko ke fa, shi yasa nake son mai Ikram." Dan murmushi ta mai ƙara mata kyau, har dimple ɗinta na lomawa. Wani irin son Ikram ne ya ƙara narkewa a zuciyar ya Habib. Burin shi bai wuce ya gama wannan karatun ba, duk da cewa saura 'yan watanni bai gama. Burin sai na zuwa sabis ya dawo manya su shiga maganar auren su. Dan har yau baba da daɗi ba su san me tsakaninsa da Ikram ɗin ba. Su Umma ne kawai suka sani, duk da ba su sani ba. Gani yake ya riga da ya samu Ikram dan ya tare gaba da baya. Ikram ɗin ma a nata ɓangaren ma haka ne, dan a ganin ta bata da wani mijin aure sai Yaya Habib. A tare suka fito daga ɗaki tana ta sakin murmushi, ganin mama tsakar gida har a lokacin ya sa kunya ta lullaɓe ta. Mama ce ta katsa Habib da cewa, "Lallai Habib aiki ya ganka, idan har biye wa Ikram zaka dinga yi, a ce ba damar ka gaisa da wata mace ko ta ganka da ita, ai ko kina da aiki ke ma. Namiji da yake mijin mata huɗu." Turo baki dai tana son yin kuka. Ya Habib ya ce, "Mama, ya haƙuri, dan Allah ki daina faɗin haka, yanzu kin sa ake yin kuka. Ni dai mijin mace ɗaya ce Ikram." Ya ida zancen a raunane. Taɓa baki mama ta ce, "Ku dai ake ji." Bayan kwana 2 tun da Abba ya yi wa Akram faɗa kan yarda yake shigowa gida cikin maye, bai ƙara yarda ya shigo gida cikin maye ba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Abba ba. Duk a tunaninsa Akram ya natsu ya shirye, musamman yarda ya ga yanzu yana shigowa gida akai-akai yana sa wa ƙannansa ido. Bangaren ƙannansa kuwa sam haka bai masa daɗi, don takura su yake yi. Duk wani mai zuwa biki fati ya shata musu layi, hatta kannansa maza shakkarsa suke yi. Dole su ma suka shiga taitayinsu. Yayansa mata ne kawai ke jin daɗinsa, suke ganin fara'arsa, su ma suna gidan mazajensu. Zaune suke ga baki ɗayansu a dining area, kama daga Jabir har ƴar autarsu Shukura. Suna break suna surutunsu, har da 'ya'yan Bilkisu, don duk tare suke break a part ɗin Mami. Mami ce ta fito daga bedroom sanye cikin after dress red wanda ta sha aiki da black stones. Hannuwan tana zuba da gwalagwalai ta ƙaraso dining. Gaishe ta suka yi cikin girmama, ta amsa fuska suke tana buɗe kulolin da ke saman dining. Kamar daga sama suka ji Mami ta ce, "Jabir, tashi ka je ka kira yayanku ya zo ya yi break kafin abincin ya huce, tunda yanzu a nan yake break kwana 2." Jabir kenan, babban dan Hajiya Bilkisu, wanda baka taɓa gane wa ɗan Bilkisu ne, shine mai biwa Ikram. Tunda Mami ta fara magana suka shiga kallon kallo. Jabir ko kasa haɗiyar abincin da ya ɗiba ya su da suke sauri su gama kafin ya iso. Mami ta ce, "Ba magana nake maka ba, kai shiru." "Dan Allah Mami, ki kira su a waya, kin san halin sa ai, yanzu ina zuwa ya zama laifi." Kafin ya rufe baki ƙamshin turaren Akram ya gaura falon, wanda ya haddasa wa kowa natsuwa. Fuskar nan tasa kamar kullun tamke. Kusa da Mami ya zauna yana gaishe ta, ta amsa fuskar a sake. Gabaki ɗaya ƙannan nasa suka gaishe sai amsa a taƙaice. Da kanta Mami ta yi saving ɗan girls ɗin nata. Su ko a hankali suka fara miƙewa, mai zuwa school ya tafi, wanda ke hutu ya gama ya wuce ɗaki kamar marasa gaskiya.
Abba ne zaune a falo ya yi wa TV ƙuri, sai ka ɗauka TV yake kallo, amma a zahiri ga baki ɗaya hankalinsa baya kan TV. Ya lula duniyar tunanin Hajiya Bilkisu ce da shigowar ta yanzu. Fat ɗin Abba ta riske sa cikin wannan hali. Ta yi sallama ya kai sa uku amma bai ji ta ba. Numfasawa ta ta ƙarasa gare sa jiki mace. A da idan ta gansa cikin irin wannan yanayin tunanin Akram yake, amma a yanzu Akram ya sauya, duk da ba ta da tabbacin haka. Dan Akram wani irin murɗaɗɗen mutum ne mai gane masa sai Allah. A hankali ta dafa Abba, firgigi ta dawo daga duniyar tunani tare da gyara zaman gilas ɗin da ke manna a idonsa. Hajiya Bilkisu ta ce, "Lafiya ko Alhaji na ganga cikin wannan yanayin? Ba dai kan maganar Akram ba ne?" Numfasawa yayi ya ce, "Ko ɗaya Bilkisu, hasali ma Akram yanzu ya shiryu, dan yanzu kimanin watanni 2 kenan ban kama sa da laifin shaye-shaye ba. Kin ga kenan yayi wa kansa faɗa." "Haka ne kam, to menene damuwarka? San ba na son ina ganin ka cikin damuwa, duk sai na ji ba daɗi. Mai ke damun ka? Ka san dai irin ila da tunani yake haifarwa." So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.